Da zarar suka tafi, suka fita wurin, suka bar muna zaune hakan nan, sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu totally. Na je na yi wanka, na duba gabana, totally ba kamar yadda yake da ba. Ya noƙe ya koma ƙarami.
Dama babba ne?
A dama babba ne. Babba ne.
Na ce ma ko ku ne kuka sa? Ya ce a ba su ka sa ba. Sai na ce
Asali menene yasa aka kamo ka aka kawo ka nan ba wani kwana-kwana?
Na sata bura ne.
Ka sata me?
Bura.
Ana sata ne dama?
Ta yaya ake sacewa?
Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa hannu.
Ya kai ka sace?
Ana kun sha hannu da shi, to ya gani magana ya
To in ka sace ina kake kaiwa?
Ni ina kai ma, ina ba ma wannan ne.
Waye wannan din? Me sunan shi? Nuna shi mana.
Gashi nan.
Me sunan shi?
Bitrus.
Bitrus. Bitrus waye? Me sunanka?
Kafin a je ciran kai.
To.
Me kuke yi da shi?
Ni in na sace na bashi, ni ba sai abin da yake yi da shi ba.
Na kake kana sayarwa mishi ne?
A shi ne yake san yana kai ma ogansa.
Amma kai haka kawai kake masa aiki ba kuɗi ba komai?
Wala bai bayar bani ba tukuna.
Nawa ya baka ka sace?
Bai bani ba komai.
Dama nawa zai baka idan ka sace?
To bai faɗa min ba.
Na mutane na ka sata?
Ɗaya ne. Eh.
In an sata me yake da shi?
To ni ba sai yanda yake yi yana kaiwa yana, ban san abin da yake yi.
Fara wannan aikin?
Da zarar suka tafi, suka fita wurin, suka bar muna zaune hakan nan, sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu totally. Na je na yi wanka, na duba gabana, totally ba kamar yadda yake da ba. Ya noƙe ya koma ƙarami.
Dama babba ne?
A dama babba ne. Babba ne.
To, Hausawa dai na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu dai na tabbata kun ji daga bakin mai ita, wato wanda wannan al'amari na sata azzakari ya faru da shi. Na san da yawa daga cikinmu wanda suke bibiyan wannan shafi da kuma wanda suke bibiyan shafinmu na WTV suna ta tambaya, suna cewa shin wannan al'amari da gaske ne wai an saci azzakarin wani? Wadda har wasu ma suke ganin cewar kamar wannan labari ne na ƙanzon kurege. To mun yi alƙawarin cewar za mu tattauna da wanda wannan al'amari ya faru da shi, kuma mun tattauna da shi, ya kuma tabbatar mana da cewar hakan ne. Sai dai har yanzu abin da mutane suke tambaya shine, shin idan aka ɗauke wannan abu, yaya wajen yake kasancewa? A jawabi da shi wannan wadda aka ɗauke masa azzakari ya yi da mu, ya tabbatar mana da cewar ba wai wajen yakan shamule ya zama babu komai ba ne, a'a, yakan ƙanƙance ne ya koma ɗan ƙarami ta yadda zai iya yin wasu abubuwan da su, amma ba zai iya yin wasu abubuwa da su ba. To, ba zan cika ku da surutu ba, za ku ji daga bakin shi wannan bawan Allah wadda aka sace masa azzakari da kuma yadda al'amarin ya kasance. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo.
To tun lokacin dai da na duba na gani akwai damuwa, na yi iya dabara na yi wadda dai ɗa namiji mai lafiya yadda dai ya ga dai gabansa da ya motsa. Ba alama. Kuma haka bai taɓa faruwa da ni. Sai lokacin sai na kira wani yayanmu a nan, Shaman, shine shugaban ɗan banga na garinmu. To Allah ya sa lokaci ya tafi Gadar Maiwa sun kai shanu. Da ban same shi ba, na je na samu yayana. Washe gari kenan. Na ce masa ga abin da yake faruwa fa. Yayana ya ce to mu je gidansu, garinsu kenan, can Yelwa. Muka je muka same shi, muka samu iyayen muka masu bayani da wanda suka zo da daren. Baba ya ce a wannan gaskiya babban magana ne. Ya kira shi, da ya kira shi da zarar ya zo ya ce ka ji abin da yake tafe da wa'annan bayin Allah nan, me yake faruwa haka? Ya ce ka yi ƙoƙari ka mayar masa lafiyansa, ka ga kashe shi fa yana raye fa. Shi
yana iyayen nasa sun sani dama yana yi ne?
To mu dai da muka faɗa musu har ga Allah ba mu sani ba, amma lokacin da baba ya zo ya ce ya yi ƙoƙari kawai mayar da lafiya na kawai in tafi abuna, tunda mun je ba tare da wani hayaniya ba. Lokaci ya ce baban in yi haƙuri dai dawo da lafiya. Baba ya ce masa ka mayar masa yanzu su tafi abinsu, kai ma ka tafi uzurinka, kaga kowa ka hana shi tafiya yanzu a nan. Ya matsa masa ya ce to mu je ƙofar gidansa shi kenan. Gidan baban na ta gabar, shi yana ta yamma. Sai ya ce mu zo mu je mu biyu haka nan. Sai na kira wani ɗan garinsu ana kiransa Ima, na ce ka zo mu yi uku. Muka je ƙofar gida, suka fara yare da matan, suka yi ta yare, suka yi ta yare. Shi wannan Imam Bafalshe ɗan uwansu ya ce kai, wannan fa yana ta shirme ne kawai, ba abin da ya kamata yake.
Mu koma can wajen iyayen kawai faɗa.
Bayan da ka samu wannan ibtila'i, zance na batan gabanka, wani mataki ka ɗauka bayan da ka zo ka gane akan cewa gabanka ya kankance kuma ba ka jin kanka a matsayin ɗa namiji? Ka nema taimako na ƙwararrun likitoci?
Eh.
Ka je asibiti?
Mun je asibiti.
Wani asibiti ka je?
Miya Birkete.
Ok, ka je asibiti Miya Barkate.
Na je Miya Birkete, aka rubuta mana magunguna.
Ok, General Hospital Miya Barkate.
General Hospital na Miya Birkete.
So doctor da ya ganka, me yi doctor ya ce?
Shi dokta da ya duba, ya gwada, ya ce to wannan har ga Allah inda shi ne da su ce eh, ga wani abu da yake faruwa. Amma kore sun duba, har sun duba gabana din, sun ga yanayin yayi ƙarami, alaman yadda da dai ya nuna dai ya motsi, har ga Allah babu.
Babu. Amma kana iya yin fitsari?
Ina yin fitsari normal kamar da. Ina yin fitsari.
Kawai shi ya kankance ne.
Ya kankance.
Ya shiga ciki kenan.
Ya shiga ciki. Mun je ma da wani.
To amma duka suka ɗauke ne ko har da ya maraina suka ɗauke?
A'a, shi kadai ne kawai. Shi kadai.
To kun dai ji. To hallau dai na tattauna da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, wadda a karon farko ko kuma a bidiyon da muka kawo muku kafin wannan, a headquarter rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi ne aka gabatar da waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi. Na tambaye shi kuma ya min ƙarin haske dangane da wani hali ake ciki a yanzu kuma wani mataki za a ɗauka nan gaba.
Jita-jita da yake ta yawo a shashin sada zumunta, mutane suna ganin kaman almara ne. Gaskiya ba almara ba ne, wannan abu ne da gaske ne ya faru. Kuma kwamishinan 'yan sanda ya gayyaci shi wanda abin da ya same shi, kuma mun faɗaɗa bincikenmu. Bincikenmu ya nuna mana abin da muke ji labari ɗin ya faru da gaske a garin Bauchi. Wayannan matasa sun sace shi a azzakarin wannan matashin. To abu dai abu ne kamar abin almara, kuma abu ne wanda ya ba mu mamaki. DPO na Toro ya faɗaɗa bincike, aka ɗauki shi victim ɗin wanda abin haka ya faru da shi, aka kai shi asibiti na Borno. Daga can dai ƙwararrun likitoci suka yi scan, suka dudduba. Su dai a duba wanda suka yi, ƙwararrun likitoci suka ce ta ciki dai yana nan, amma in ka duba a waje baka ganin komai. To dalilin da yasa suka ba shi shawara akan cewa to tunda dai su ta waje ba sa ganin komai, to fa ya kamata ya nema maganin gargajiya. To a yadda dai mu muka gani da idonmu, akwai wani abu dai ƙarami bai wuce kamar kan ashana ba. Shine dai mu abin da muka gani da idonmu. Muka ce mishi, to ta ina kake fitsari? Ya ce ta wannan wajen yake fitsari. Mu dai abin da muka gani da idonmu. To kaga abu ne wanda akwai privacy ɗin ɗan adam a ciki. Ba zai yiwu mu yi infringing privacy ɗinsa saboda mu muna bincike ba. So kaga ba zai yi mu infringing privacy ɗinsa mu ce ya sa muna a video mu nuna mutane ko kuma mu ɗauki hoto mu nuna mutane, amma muka mun gani da idonmu. Wannan ganau ne ba jiyau ba.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi kenan, SP Ahmad Wakili, ya mana ƙarin haske dangane da wannan al'amari da yake faruwa, wanda wasu ke gani kamar cewar labari ne na ƙanzon kurege. To ƙarin bayani dai a nan shine, wannan bawan Allah da ya samu kansa a cikin wannan hali, wasu suna ta tambayar cewar to yanzu wani hali zai shiga, tunda wadda ake zargi ya masa wannan aika-aika ko kuma wadda ake cewar an ba da wannan abu a hannunsa ya mutu, wani hali yake ciki? To a bayanin da muka samu muka kuma tattara shine an samu wata wacce ta yi alkawarin cewar za ta iya mayar masa da wannan gaba nasa bisa wasu ƙa'idodi da ta shar'anta masa da kuma wasu abubuwa, wasu ayyuka da za ta gabatar. Masu kallon mu da sauraron mu suna
Na ce ma ko ku ne kuka sa? Ya ce a ba su ka sa ba. Sai na ce
Asali menene yasa aka kamo ka aka kawo ka nan ba wani kwana-kwana?
wanda aka Na sata bura ne.
Ka sata me?
Bura.
Ana sata ne dama?
Ta yaya ake sacewa?
Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa hannu.
Ya kai ka sace?
Ana kun sha hannu da shi, to ya gani magana ya
To in ka sace ina kake kaiwa?
Ni ina kai ma, ina ba mu wannan ne.
Waye wannan din? Me sunan shi? Nuna shi mana.
Gashi nan.
Me sunan shi?
Bitrus.
Bitrus. Bitrus waye? Me sunanka?
Kafin a je can ranka.
To.
Me kuke da shi?
Ni in na sace na bashi, ni ba sai abin da yake yi da shi ba.
Nawa kake kana sayarwa mishi ne?
A shi ne yake san yana kai ma ogansa.
Amma kai haka kawai kake masa aiki ba kuɗi ba komai?
Wala bai bayar bani ba tukuna.
Nawa ya baka ka sace?
Bai bani ba komai.
Dama nawa zai baka idan ka sace?
To, bai faɗa min ba.
Na mutane na ka sata?
Ɗaya ne. Eh.
In an sata, me yake da shi?
To, ni ba sai yanda yake yi yana kaiwa yana, ban san abin da yake yi.
Fara wannan aikin?
Ranar Ladi.
Ka sace ɗaya, wannan shine na biyu kenan?
A, ɗaya kenan.
To, shi waye ka kai wa shi da ka sace?
Ni ga wanda na kai masa.
Me sunan shi?
Me sunan shi?
Bitrus.
Amma kai aikin me kake yi?
Ni? Aiki na?
Sana'anka ko me?
Noma nake yi. Ina da mata.
Yara?
Ina da yara.
Yara na?
Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Yara na?
Yara na huɗu.
To yanzu ashe ya kake ji yanzu nan? Gashi ka shiga hannu.
Wallahi.
Eh?
Me kake so gwamnati ta yi maka?
Ai mun afuwa.
A maka afuwa.
To amma me ya tura ka kai wannan?
Wallahi.
Eh? Me ya tura ka? Me
Nan kana ganin ya zai rayu?
Ya.
Wani irin rayuwa kake so ya yi?
Ni ban sani.
Kuna mayarwa mutum da shi ne daga baya ko kuma ya tafi ya tafi kenan?
Ana mayarwa, amma mai mayarwa ya mutu.
To yanzu wanda aka sace mishi, ina shi yake?
Yana hannun wancan. Eh, bura yana hannun wancan wanda ya mutu.
Ni wannan ne ya sace bura.
Yayi me?
Shi ne ya bani.
Ya sace?
Eh, da ya bani sai na kai ma oganmu.
Waye oganku?
Yunana.
Yunana waye?
Yunana Abubakar.
Shekarun shi nawa shi Yunana?
Gaskiya ban san shekarunsa ba.
Ina shi Yunanan yake?
Gaskiya ya mutu.
Me yake yi da shi?
Yankewa ake kuma
A zakarin ne ake cirewa.
Hadda?
A'a.
A da ya baka ka riƙe ka gani a hannunka?
Eh, da ya bani sai na ba ma wancan.
Ka riƙe abun a hannunka ka gani?
Eh, na ba ma wancan. Wancan ne na bashi.
Me aka ce muku za a yi da shi?
Gaskiya tsakani da Allah bai faɗa mana abin da za a yi da shi ba. Gaskiya bai faɗa mana wani abu tukuna ba, amma ya ce dai in ya gama abin da zai gama dai za mu yi balance da su.
Na mutane na kun cire?
Ya.
Kun cire na mutane nawa yanzu?
Gaskiya ba mu yi ciniki ba.
Kawai ce zai baku ko sisi ba ko ya ce zai baku, bai gaya muku ba kawai?
Bai gaya mana ba.
Na mutane na kuka cire?
Yaushe kuka fara wannan aikin?
Ya, mutum ɗaya ne.
Yaushe kuka fara wannan aikin?
Ranar Sunday ne.
Shi ɗaya ka fara yi ba?
Eh.
Yanzu idan za a yanke abu yakan yi jini. Wannan da kuke yankewa yana yin jini kuma da asiri ne? Idan da asiri ne, ya kuke yi?
To gaskiya shine mai sanin asirin kuma shine mai mayarwa, kuma kamin ya mutu sanda ya faɗa da bakinsa ya ce na bashi, kuma lokacin da yake faɗin
Yanzu ina yake tukuna?
Yana hannunsa, kuma kamin ya mutu sanda ya amince cewa dai mayar. To a lokacin da ya amince cewa dai mayar shine ya tashi wai dai gudu, shine wannan ya buge shi da kotan bindiga a wurin.
To abin da nake tambayar ka, abin da muke tambayar ka.
Sai me ya faru?
Eh, to sai me ya faru daga nan?
Sai ya faɗa musu cewa shi yana hannunsa amma shi ne mai mayarwa, amma ya riga da ya ba da time ƙarfe 8 na dare.
Yanzu dawo?
To ƙarfe 8 na dare kuma bai kai ba shine ya rasu.
To yanzu bai dawo ba kenan.
Komai na.
Babu wani irinsa da za a iya samu da zai iya mayar masa da shi?
Gaskiya babu shi, ni shine na sani kaɗai, kuma shi da ya koya mana ma. Ba a satan na mace.
To mun
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.